Danna subscribe, sannan ka taɓa ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu a kan lokaci. Mun gode.
Ma'aikatar Hajji da Umara ta Saudiyya ta kafa sabbin ƙa'idoji da sharuɗa ga masu aikin umara a cikin wannan wata mai alfarma. An kafa waɗannan ƙa'idoji ne saboda dalilai na daƙile yaɗuwar cutar corona. Sai dai matakan sun sauya fasalin aikin ibada na umara kamar yadda aka saba. Wani jami'i mai aiki a ma'aikatar Hajji da Umara mai suna Abdulwahid Alhamid ne ya bayyana haka a taron 'yan jarida.
طالب التصريح يكون قد حصل على
Mai neman samun izinin yin aikin umara a bana na buƙatar a yi masa allurar rigakafin corona aƙalla guda biyu ko guda ɗaya mako 2 kafin ya shigo ƙasar Saudiya. Za kuma a killace shi na tsawon kwanaki 2 kafin ya fara mu'amala da mutane. Daga nan kuma maniyaci zai fara amfani da wasu manhajoji guda biyu masu suna Itamarna da Tawakkalna.
عبر التطبيقين، تطبيق اعتمرنا وتطبيق
Su dai waɗannan manhajoji za a sauke su ne ta hanyar wayar salula, waɗanda za su zama jagorori ne ga maniyyacin aikin umara. Za su taimaka masa ne ta hanyar tanadin gurin yin sallah a masallatai da kuma shiga raula domin ziyara. Dangane da yadda mahajjaci zai yi aikin umara, jami'in ya ce masu sanye da hirami waɗanda suke nuna alamun za su yi aikin umara su kaɗai za a bari su shiga filin ɗawafi. Amma su ɗin ma ba za a bari su je kusa da Ka'aba ba, don haka babu batun taɓa Ka'aba ko kuma Hajarar Aswad da kuma tsayuwa a ƙarƙashin indararen rahama. Batun ba da tazara da kuma sanya takunkumi na da matuƙar mahimmanci. Yanda za a sanya tara ga duk wani maniyaci da ya ƙoƙarin cire takunkumin da ke bakinsa, ko da kuwa ya cire ne domin ya sha iska. Don kaucewa cunkoso a yayin yin ɗawafi, a bana babu batun yin sallah a jikin Hijirar Ismaila ko a bayan Maƙama Ibrahima. Haka ma a wurin Safa da Marwa, a bana jami'in ya ce, bana babu maganar tsofaffi ko marasa lafiya da za a riƙa ɗora su a kan keke ana turawa, bayan an sami kujerun da za su riƙa sarrafa kansu. Dangane da sallolin nafila da ake yi a cikin watan Ramadan, kama daga sallar tarawihi da kuma tahajjud, jami'in ya ce a bana za a bawa mamu damar halartar wannan salloli, sai dai babu batun shiga da abinci ko ruwan sha a masallacin. Hatta shi kansa ruwan Zamzam. Jami'in ya ce a bana an cire ilahirin manyan randunan da ke ajiye a cikin masallatan, wanda mutum ka iya zuwa ya ɗebi ruwa ya sha a duk lokacin da ya so. Ya ce a wannan karan ma'aikatan masallacin ne za su riƙa raba mutane ruwan a roba, ta yadda mutum idan ya sha zai jefar da robar. Haka kuma ya sanar da cewa an soke batun yin buɗe baki da sahur a cikin masallatan masu alfarma. Sai dai waɗanda za su yi tikafi a cikin masallatan za a tanada musu wurin sahur da buɗe baki na musamman. Dangane da zama a yi ibada a cikin masallatan, jami'in ya ce an kwashe dukkanin ilahirin ƙur'anan da ke cikin wannan masallaci. Don haka sai dai mutum ya yi karatu da wayarsa ko kuma ya shiga da ƙur'aninsa na musamman.